Sahabban manzon Allah lokacin da tsanani ya tsanani, bala'i yayi bala'i, kuma suna yan kaɗan, sai manzon Allah ya tattara sai ya ce, to abin da nake buƙata, ku je ku yi hijira ku koma Habasha. Na samu labari a can akwai wani sarki adali wanda yana bari kowa ya addininsa, ku je can ku dan huta saboda bala'i yayi bala'i. Don haka aka samu sahabbai da dama sun fita sun je can Habasha don su huta. Wannan sai Abu Sufyan sarkin Makka ya aika ma sarkin Habasha cewa lalle na buƙata a bakar da wayannan mutanen. To shine ya ce ba zai bakar da wayannan mutanen ba sai yayi tambayoyi don ya gano menene gaskiyar wayannan mutanen, sannan menene gaskiyar ku da kuke kalubalanta su. Wannan bawan Allah yana akan addinin Kiristanci. Abi Talib, Jabir na Abi Talib yake cewa a lokacin da ya tsaye a gaban wannan sarkin, ya tambaye shi, ku menene ɗabi'a ku, menene halin ku, menene abin da shi wannan mutum ya zo yana kiran ka, shi kiran ku akan shi? Daga cikin abin da yake karanta masa sai yake cewa inna kunna ahlul jahiliya, mu mun kasance mutanen jahiliya a can da gabanin zakuwar manzon Allah. Ya akulul qawiyyu minna ad-da'if, cikin halayenmu a lokacin da manzon Allah bai zo ba, mai ƙarfi daga cikinmu yana canya mai rauni, yana zalunta te, yana taushe mai haƙƙinsa, kuma ba abin da za a yi. Idan dai shine sarki ko shine shugaba ko shine kaza ko shine kaza mai matsayi, to zai iya yi ma wanda bai da wannan matsayin komai, kuma ba za a yi komai ba. Wannan shine hali na lokacin jahiliya. Al'umman musulmi a yau haka muke ko ba haka muke ba? Yau da gaskiyarka idan ka yi faɗa da wani ko wani ya tauye ma haƙƙinsa, wanda shi ake ganin babba ne, ake ganin wani sarauta gare shi ko wani mulki gare shi ko wani matsayi gare shi, yana iya taushe ma haƙƙinsa, haƙƙinka, saboda kana da'ifi, kana mai rauni, baka da kuɗi, baka da mulki, baka da gwamnati. Ya ce to wannan shine halin jahiliya. Bayan wannan kuma wannan kusul mikiyal, ya ce muna tauye ma'auni daga cikin aikin da muke lokacin jahiliya. Muna munanawa zuwa ga maƙwabtanmu, ba ma yi musu abin da ya dace. Ja'far bin Abi Talib ya ambaci ababe daban-daban na halinsu lokacin jahiliya. Ya ce kwaram sai ga wannan annabin ya zo, yana umurtan mu da yin adalci, ya daidaita mu, babba da ƙarami ɗaya ne a wurin adalci, a wurin hukunci, mai rauni ɗaya yake da mai ainihin da mai ƙarfi. Gaskiyarka kawai take heshe ka. Bayan wannan kuma wannan annabin ya zo ya ce mana daga yau kada mu sake tauye ma'aunai, ya ce mu kyautata maƙwabta, ya karanto kyawawan halaye da manzan Allah ya karantar da sahabban manzan Allah. Wannan mutum yana son ya gane abin da ya karanta a cikin littafinsa na Injila na labarin annabin da aka ba su labari, haka ne ko ba haka ne ba. Bayan ya bar labari, ya ce wallahi ban karanta sifofin annabin da na karanta a cikin littafin Injila ba sai kamar yadda kuka bani labarin wannan bawan Allah. Don haka wannan annabi shine annabin gaskiya, shine annabin ƙarshe.